To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, likitoci masu neman kwarewa sun shiga yajin aiki don kokawa da wasu matsaloli da suka hada da rashin albashi mai kyau. Shugaban Afghanistan ya ɗora alhakin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar akan janyewar sojan Amurka hakanan kwatsam, yayin da 'yan Taliban ke yi wa wasu muhimman birane uku barazana. A Najeriya, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta soma yajin aiki na sai abin da hali ya yi, saboda a cewata gwamnati ta kasa cika wasu alƙawuran da ta yi mata a watannin baya. Likitocin na ƙauracewa aikin ne a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya je Birtaniya don a duba lahiyarsa, wanda hakan yasa ake ƙara sukar gwamnati kan yadda take tahiyar da ɓangaren lahiya a ƙasar. To shugaban likitocin masu yajin aikin, Dr. Dare Godiya Ishaya, ya yi mana ƙarin bayani kan dalilin ɗaukan matakin.
Ranar 26 zuwa 31 ga wannan watan, ƙungiyar likitocin ta yi taron majalisan zartarwa na ƙungiyar a can kasan Umuahia na jihar Abia kenan, da aka yi bitan su wayannan bukatuttuwan da kuma wannan yarjejeniyar da aka rattaba hannu tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar likitoci masu neman kurewa ta Najeriya, sai aka gano cewa akwai rashin niyya a ta ɓangaren gwamnati ta wajen cika nata yarjejeniyar da ta aka rattaba hannu a ciki. Wannan ta ƙunshi, in ba manta ba, a cikin bukatutuwan akwai wato su membobinmu wanda ake kiransu da house officers. A lokacin an sami ganewa cewa ba biya su albashinsu ba na wata 8.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan yajin aikin likitocin a Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Akalla sojoji 15 sun hallaka a abin da ma'aikatar tsaron Nijar ta bayyana da harin ta'addanci a yankin iyakar ƙasar da Burkina Faso. In ji ta, an yi wa sojojin kwanton ɓauna ne a Torodi a yankin Tilaberi, sannan aka kai musu hari da bama-bamai ƙirar gargajiya. Dakaru bakwai sun jikkata, sannan an rasa inda shidda suke. Yanzu haka sojoji na sintiri a yankin tare da taimakon jiragen yaƙi. Turkiyya na ta fama da mummunar wutar daji, to amma kawo yanzu 'yan kwana-kwana sun samu sun shawo kan wutar a wurare fiye da 120. Yayin da wutar ta doshi wasu wuraren shaƙatawa, jiragen ruwa masu zaman kansu sun taimaka wajen kwashe 'yan yawon buɗe ido da sauran jama'a. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane takwas. Hukumomi a Madagascar sun ce sun kama mutane 21 dangane da zargin shirya makarkashiyar hallaka shugaba Andry Rajoelina da kuma kifar da gwamnatinsa. A watan jiya ma an tsare wasu mutanen shida. An samu rahotannin shirya kisan ne bayan watannin da Madagascar ɗin ta kwashe tana fama da matsaloli iri-iri. Sojoji kimanin 300 na taimakawa wajen jaddada doka hana hita a Sydney, birni mafi girma a Australia, sakamakon yaduwar cutar corona. Kashi 15% ne kawai na jama'a Australia aka yi wa cikakken rigakafin coronar. Firaministan ƙasar Scott Morrison ya ce dole sai an yi wa kashi 80% na mutanen da suka cancanci a yi musu rigakafin coronar kamun a ɗage matakan kulle a birnin na Sydney da ma sauran wurare. Ana ci gaba da gwabza faɗa a wasu biranen Afghanistan uku, inda dakarun gwamnati ke ta ƙoƙarin murƙushe har-haren Taliban, ciki har da babban birnin lardin Helmand. Kusan dukan dakarun waje za su bar ƙasar nan da watan gobe bayan sun kwashe shekaru 20 suna yaƙa 'yan Taliban. A yanzu 'yan gwagwarmayar na gab da mamaye birnin Lashkar Gah, kuma ana gumurzu sosai a Kandahar da Herat.
To shugaban Afghanistan ɗin Ashraf Ghani ya yi kira ga majalisun dokokin ƙasar biyu da su tsima jama'a don a yaƙi Taliban. Ya kuma ce nan da watanni 6 za a shawo kan lamarin. Ga Nabeela Mukhtar Uba da ƙarin bayani.
Lashkar Gah a Helmand, shataletalen zaman lafiyar da a halin yanzu Taliban ta mamaye, sun ce wannan dandali nasu ne. Tsakiyar birnin da a da dakarun Birtaniya suka ɗauki shekaru suna sintiri, dakarun Afghanistan na musamman da Birtaniya da sauran sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO suka horas na dannawa cikin sauri. Wannan bidiyon ya fito daga ma'aikatar tsaron Afghanistan.
څو ورځې کېږي چې د لښکرګاه پر نواحیو
Janar Sami Sadat mai shekara 35 shine kwamanda a wannan yanki na kudanci.
طالبان په دا یوه هفته کې
Ya ce Taliban sun tafka asara mai yawa, amma dakarunsa sun rasa galibin yankunan karkara. Galibi haka lamarin yake a ko'ina a cikin Afghanistan. A yanzu 'yan Taliban sun dage a kan ƙwace birane. Wannan yaƙi ana yin sa ne daga titi zuwa titi. A ɗayansu nan iyalan Jamal Barak suke, tsohon tafintan sojin Birtaniya da yanzu yake Birtaniyar.
People are stuck at their homes. They cannot go outside. There's no electricity, there's no food.
Mutane sun makale a gidajensu, ba za su iya fita waje ba.
People will die without food, without water.
Babu wutar lantarki, babu abinci.
And the Taliban basically walking the streets and looking for the people who have worked for the Afghan government and for the British government.
Mutane na mutuwa saboda rashin abinci da ruwa. 'Yan Taliban na bin tituna ne suna neman mutanen da suka yi wa gwamnatin Afghanistan da ta Birtaniya aiki. A halin yanzu ba mu ji wani abin ƙwarai daga gwamnatin Birtaniya ba.
And we haven't heard anything positive from the British government at the moment.
Muna fatan cewa za su yi wani abu nan ba da jimawa ba, ko kuma mutane za su rasa rayukansu.
And we are hoping that they will do something very soon. Otherwise, these people are going to lose their life.
Dukkanin gadaje sun cika a asibitin Helmand wanda ƙungiyoyi masu zaman kansu ke tafiyarwa. Ana kai ƙarin gadaje. Ɗaruruwan dubbai na tserewa. Dubi yadda waɗannan yara ke tafiya a cikin filaye a lardin Herat na yammaci. Aman bindiga a kurkusa. To amma fararen hula ma na cirjewa. An ce wannan mutumin shine shugaban hukumar lardin Herat. Ya ce, kar ku lalata harsashinku, ku yi harbi a tsanake. Hakanan tsaffin jagororin yaƙi su ma sun dawo don tunkarar Taliban. Kwamanda Ismail Khan mai farin gemu ya yaƙi dakarun Soviet a shekarun 1980 da Taliban a shekarun 1990. Ya ce, muna iya ƙoƙarinmu don murƙushe abokin gaba ta yadda ba za su iya shiga birni ba. Ina kira ga mutane da su goya mana baya, musamman waɗanda ke ɗauke da makamai don bijirewa 'yan ta'adda. To amma 'yan Taliban na cikin ganiyar da ba su taɓa kasancewa cikinta ba tun bayan shan kashin da suka yi kusan shekaru 20 da suka wuce. Wani lokaci ne da yin abin da ya dace ga dakarun Afghanistan, sannan lokaci mai haɗari ga makomar Afghanistan.
Fagen wasanni kuma, a gasar Olympic ta Tokyo, Soufiane El Bakkali ya ci wa Morocco lambar zinariya ta farko a tseren steeplechase na mita 3,000 ɓangaren maza. Nasarar tasa ta kawo ƙarshen babakerin da 'yan Kenya suka yi a tseren. Su ne ke lashe zinariya a kowace gasar Olympic da suka shiga tun 1968. 'Yan dabban Najeriya kuma Blessing Oborududu ta samarwa Najeriya lamba farko yayin da ta kai zagayen ƙarshe na gobe. To bar kuma mu duba ƙasashe 10 da ke kan gaba wajen samun lambobi a wasannin Olympic din. China ita ce kan gaba da lambobin zinariya 29, Amurka na biye mata da lambobi 22. Mai masaukin baki kuma wato Japan ita ce ta uku da lambobin zinariya 17. Kamar da yadda ake gani kuma babu ƙasar Afirka ko da ɗaya da ke cikin ƙasashen 10 na farko. Ita kuma 'yar wasan motsa jikin Belarus Kristina Timanovskaya, wadda kuke gani za ku gani a tsakiya a nan gaba, ta samu izinin visa na jin kai daga Poland bayan ta nemi taimakon 'yan sanda a filin jirgin saman Tokyo a ƙarshen mako. Ta ki koma gida kamun cikan lokaci kamar yadda shugabannin tawagar Belarus suka buƙaci ta yi. Ta ce an tilasta mata zuwa filin jirgi saboda ta soki kociyoyi. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.